Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha ta mai suna Komai da Ruwanka MMY. Kar ku manta ku rinka danna subscription da kuma ainihin ƙararrawar sanarwa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su. A yau cikin wannan shiri namu insha Allah za mu kawo muku bayani ne akan amfanin rai ɗore ga jikin ɗan adam. Amfanin rai ɗore da a jikin ɗan adam. Rai ɗore sahihin maganin zazzaɓin typhoid ne da kuma malaria, kamar yadda insha Allah wannan bayani namu zai nuna haka yardar Ubangiji. Ku biyo mu sannu a hankali. Zazzabin typhoid ya kasance zazzaɓi mai wuyar sha'ani ta yanayin hawan shi da saukar shi, gami da yadda yake hai ƙarfin magunguna ta yadda zaka ga ba sa tasiri a kansa. To, alamomin zazzaɓin typhoid dai suna da ɗan yawa, amma ga wasu daga cikin su. Wasu daga cikin alamomin da ke nuna da yiwuwar cewa mutum ya kamu da ainihin wannan zazzaɓi na typhoid shine: na ɗaya, zazzaɓi mai matsanancin zafi. Alama ta biyu, ciwon kai ba ƙaƙƙautawa. Alama ta uku, ciwon ciki. Alama ta huɗu, rasa jin daɗin duk wani nau'in abinci, wato rasa ɗanɗanon baki. Alama ta biyar shine ciwo, wato ciwon wasu sassa na jikin ɗan adam da dai sauransu. To, ga yadda ake amfani da rai ɗorai wajen maganin zazzaɓin typhoid. Hanya ta farko ita ce, da farko dai mutum zai samo ganyayyakinsa na rai ɗorai ɗin da yawan, wato da yawa, sannan sai a wanke da ruwa mai kyau. Wato bayan an samo ganyayyakin rai ɗorai ɗin sai a wanke su da ruwa mai kyau. Hanya ta biyu shine, ko abu na gaba shine, sai a zuba ganyayyakin nan a turmi, sannan a dandaka, wato a jajjaga su da taɓarya. Hanya ta uku ko abu na uku shine sai a kwashe a zuba, wato a kwashe wannan ganyen rai ɗoran da aka daka a zuba a ruwa mai tsafta, wato a ɗan bar shi ya jiƙa, sannan sai a matse shi, sannan a tsame, wato a tsame, a bisani kuma sai a tace ruwan. Bayan haka kuma sai a sami kofin shayi, wato sai a samu kofin shayi ko kuma dai wani kofi madaidaici, sai a zuba daidai wanda za a iya shanyewa. Sa'annan sai a zuba rabin gwangwanin madara, kofi ko 3 gram ko dai madarar da mutum yake da sha'awarta a cikin ruwan, sai a shanye gaba ɗaya. Wato sai a yi hakan, wato za a sha sau biyu ne a rana, wato safe da yamma, na kamar tsawon kwana 3. Insha Allahu za a ga abin mamaki da yardar Ubangiji. To, hanya ta biyu ta yadda ake amfani da shi ainihin rai ɗorai ɗin idan ba a samu damar aikata wannan hanya ta farko ba shine, idan ba a sami damar haka, wato damar daka ganyayyakin ba, to za a iya dafawa, sannan sai a tace a bar shi ya huce, sannan sai a zuba madara a sha, kamar yadda aka yi bayani a ainihin wannan bayani na hanya ta farko. Baya ga maganin ciwon typhoid da rai ɗorai ke yi, bincike ya nuna cewa yana kashe ƙwayoyin plasmodium, musamman wato plasmodium musamman falciparum da ke kawo zazzaɓin malaria na cizon sauro. Wato dai baya ga kasancewar rai ɗorai maganin typhoid, to kuma yana iya maganin ainihin ciwon malaria da yardar Ubangiji. To masu sauraro, a taƙaice wannan shine bayani na dangane da fa'idar da kuma amfanin rai ɗorai a jikin ɗan adam, a inda muka yi bayani a taƙaice na dangane da yadda za a yi amfani da shi wajen samun waraka daga cutar zazzaɓin typhoid da kuma ainihin zazzaɓin malaria. Muna roƙon Allah a duk inda marasa lafiya suke na musulmi a wannan duniya, Allah ya ba su lafiya, mu ma Allah ya kare mu da lafiya kuma hore mana biyayya a gare shi da lafiyar da ya ba mu da yi annabi sa lafiya. Sai mun haɗu a cikin ainihin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode, wa salam, ku huta lafiya.